Su yi a cikin gidan, ko abin kirki ko kuwa rashin sa za su yi a nan gidan. Ga babban gida da cakwakiya a cikin gida. Eh, babban gida. Eh, babban gida. Sa mai babban gida, mai babbar harka, mai mata ɗaya a babban gida. Babban gida. Babban gida. Mai babban gida, mai babban gida, mai babban gida. A babban gida muke, a babban gida muke.
Yanzu baba, dan Allah kina ji da kunnenki? Hajiya kullum sai dai ba ta da magana da ya wuce maganan 'ya'ya. Dan kawai ta nuna min iyakata akan yaran nan. Duk fa abin da kike yi fa, Hajiya ɗaga miki kafa nake. Shiru shiru fa ba tsoro ba ne, gudun rigima ne. Duk ƙananan maganganun fa da kika je kike yi da Zulaiha da munafurci da kini bibi da kutungwila da kike kirsawa fa yana fa dawowa kunne na fa. Shiru fa nake yi, na fa fara gajiya. In ba ka ba dai ƙasa ƙasa da ke a gurin nan.
Iya, haka ne, ya yi uwata, kya ƙi duka na? Dole ki dake ni. Wallahi, to bari ki jin gaya miki. Wallahi tallahi duk wani kinbibi da munafunci da kike kitsawa a cikin gidan nan, ba wanda Zulaihat ba ta zuwa ta gaya min. Duka abin da kike faɗa akan kina so in bar gidan nan, in bar miki ƴaƴa, ki gallaza musu, ki mulki gida, sai ke sai mijinki sai ƴaƴana, duk abin da kike so shi za a yi. To wallahi zama daram. Haka kika zo kika same ni a cikin gidan nan ni da Alhaji tun ba shi da komai muke tare. Har Allah ya hore mishi ya zo yi wannan gidan. To saboda haka haka zaki gama zaman ki kamar yadda kowa ya shigo ya fita, ke ma haka zaki sa takalmin ki ki fice ki bar min gidan. Ina nan ni da Alhaji sai dai mutuwa ta raba mun in gaya miki.
Ni ce fa a zaune a nan gurin fa. Ni ce fa. Uwar mijin ku ce fa ni. Kuke ta wannan cece ku ce, na yi magana a daina, na yi magana a daina, ba a daina ba.
Alhaji.
Eh?
Kamar ya ga karkari kana ta murna kana ta washe baki, ban gane ba. Shi da kake neman shi ruwa a jallo, Alhaji.
Ba ka ne ba. To tunda ana ruwa nema na ruwa a jallaba ga ni ma na zo.
Shi ne kawai ga mata. Kun da shigo lafiya ko?
Na?
Hanya da lafiya Alhamdulillah.
Ya lafiya kalau.
Gara gaisa zabi ai.
To.
Eh, ai gari alhamdulillah.
Haba da Allah Alhaji, da Allah saurara. Bukarin nan fa duk sallar da kai fa a sallolin nan biyar fa tsine mishi kake, kana Allah ya tozarta shi ya tona asiri shi ya bayyana shi ko ta wani hali. Kuma yanzu na ga kana tarawar jiki.
Kai Dauda. Dama tsine mun kake in kai sallah. Shine haka kake wani dokin zuwa na. Ya za ka riƙa tsine mun?
Da Allah ka da ka haba da Allah gari. Haba gari.
Babban gida. Eh, ga babban gida.
Shigo yarinya. Yaya? To ga ɗaki. Yaya?
Masha Allah.
Ɗaki yayi ko?
Ɗaki yayi kyau.
To ga kayan kwalliya, duk abin da ya ga dama ki amfani da shi nan naki ne.
Baba, yana kaka ta ɗakin.
Ɗakin ki? Ɗakin ta dai. Ai yanzu ita ce mai ɗaki, ke ce yarinyar ɗaki.
Wallahi ɗaki na ne, ni ba wacce za ta zauna
To gidan naki ne?
Amma ai gidan babana ne.
Kwantar da hankalinka. Ita ƙaramar ƙwaruwa ce zan
Yawwa. Yawwa.
Baba, kana gani ta kwanta ma a gado.
Me ya amfanin gadon? Dama an yi shi don a kwanta. In kin ga dama ki tashi ki tiri dandan akai ki ta tsalle akai.
To in ta karya fa wallahi sai kin tashi min a gado, wallahi sai kin bar ɗakin nan.
Ke kika siya? Kina ji? Wanki, ki riƙe mata wanki. Dan wani kai ruwan wanka da wani abu ki mata. Ni na nake magana ake ce mun ta.
To baba, sai za ka ce mata wanki wannan ƴan ƙaramin abu, wallahi wallahi sai na kira umma.
Kirawo kakama.
Wai za ta kira umma, ita umma din me za ta yi?
Yarinya, yanzu bari in je a sa a shirya miki abinci saboda kin sha tafiya kin gaji.
Kai jama'a. Wannan matabuwar can wallahi wannan tana da laushi.
Wannan Allah duba ya sharbo na daga mani garin wannan din. Kin gane komai ki amfani da shi naki ne. Ba komai.
Ka san da gajiyar hanya fa ya kamata a bani ruwan
Ruwa za su zo ta kawo miki.
A mota muka taho wallahi. Kai kai kai. Kai jama'a. A.
Ai a wannan rayuwar kai dai ka ga mutum.
A mutum abin tsoro.
Habawa.
Mutum mugun ice.
Ina gaya maka a waƙa Shehu Ajilo.
Eh.
Ya ce wai ga kura ga ɗan adam, ya ce amma ciki bai ga guda abin zaɓa ba.
Yan samari.
A dan samari dai. Yanzu ka ga wannan dattijon ka ce masa dan samari.
Ka ce min samari?
Ai ni ne na kalla ka ce dan samari.
To me dan an ce masa samari me?
Kaga ba fa masu raini.
To guda nawa kake? Za ka ji katon banza.
Ka fa kiyayen.
Kamar yanki yayi ka.
Billahi lazi ka kiyayen.
Karkari dai ka ce za ka ce min ɓarawo.
Ai barawo ai sunanka ne.
Ɓarawon banza.
Dama abin da kake so ka faɗa kuma nake so ni ma ka faɗa loɓa ka ne ai. Karkari dama ka ce min ɓarawo. To bari ka ji.
Ba ɓarawon ba ne ne.
To shi ita sata da kake ganin ta mutum yana yi ta ƙara min muƙami, mu ta mu muƙami ta ƙara mana. Kuma bari in gaya maka in ka kuskura kai wasa a gidan nan Allah ta zan sa Alhaji ya sallame ka billahi sai ka bar gidan nan.
Alkur'an baka isa ba.
A nan gidan?
Eh.
A kore shi kuma?
Allah fit kuwa.
Kai ɗin me? Na san ko kai waye banza ne kawai.
Saboda haka wallahi ka kiyaye ni. Na'am? Eh?
Cikin yara kuma.
Sai ne a matsayinsa na banza ya ma zo yana ma
Ka dai barawo zai kori
Ai wa abuta ce ta tashi.
Ka rufe ni.
Nan bakarkari.
Eh?
Cikin yara, cikin yara dan ana da annabi.
Yara Alaji. Haba Alaji. Yara ai yanzu suna bayan inna.
Bakarkari. To sai sa babushi.
To.
Mun ne faruwa ne.
A muna ɗan yin wasa mun tuna tsohuwar abotanmu ne.
Ba wani hira da muke ca ne masa banza kawai barawo.
Eh to ai sunansa.
To ka ji ko?
Kai ka kiyaye kanka wallahi. Mun ka kiyaye kanka.
Kyale shi Alhaji so yake a kore shi koma ƙauye ko ba haka ba?
Kwarai da gaske.
To.
Kwarai. Kauye bakarkari.
Eh?
Eh.
To.
Dan bakarkari.
Na'am.
Surutu da su. To shegen surutu fa
A ba ka da damuwa ai.
Yawwa bayanin komai fa Yawwa.
Ai, ba komai.
To zan koma ciki.
To.
Bukata kan magana.
Zan ma magana.
Eh.
Zan shigo.
Baba shi bakarkari. Wallahi bakarkari.
Ka kiyaye ni. To.
Da kun tafi tare ma Alhaji.
Alhaji. Alhaji.
Na ga muku ka ji abin da aka ce ko? Saboda haka wallahi ka kiyaye ni idan ba haka ba na rantsi da Allah zaka tattara ina ka koma ƙauye.
To yanzu na gano. A agumi ne. Agumi. Agumi na Yarabawa.
Ka dai ji me na gaya ma ai.
Eh a yaji.
Kai ka kiyaye ka ji?
To ranka daɗe.
Yawwa ka kiyaye.
To ranka Eh to ranka daɗe.
Eh kai muna tare da kai. Eh ka kiyaye.
To ranka daɗe.
Eh bari mu shiru za ka
To shi ka sai ka fito. Sai ka fito ranka daɗe.
Yawwa.
Sai ka fito ranka daɗe.
Ina gaya ma agumi ne.
Babuci. Baka shawara.
Eh.
Wannan ban Allah ya ci ya shiryo ka bi shi a hankali. Ka biyo layin da na bi na yalla boy. Da ka gan shi ba kari yalla boy yalla boy. Sai haka.
Bakarin zan ce yalla boy.
Ka tana lafiya.
To.
Wallahi sai ka kore
Ni ma da ya faɗa na tsorata. Amma billahi lazi agumi ne sai na karya.
Eh na sani. na sani.
Kai Na fa yi yawon duniya.
A'a.
Ta.
Wannan yanzu ni da kai ne ai na san ka sani kawai ka bi shi a hankali. Kawai ka gan shi yalla boy. Wannan ya shiryo wallahi wannan ya kore ka wani abu ne.
Iya jifa ne na Yarabawa.
To.
Ina gaya ma wani.
Lagos fa je.
A Alaban aka yi.
Ta.
A Alaban aka yi.
Baka bi shi a hankali. Kawai ka gan shi kawai yalla boy. Sai ka zauna lafiya.
To ma to ba zan je ka dan ba sai na karya wannan abin nan ɗin ba.
Ni na gaya maka shawara ce amma dai wallahi wannan da ganin fuskar sa ba alheri ya shirya. Na gaya ma. Ka ji fa zan kore ka ya ce kware kuwa. Ba fa irin ma ya ce baka mai a'a kawai zan kore shi ba ya ce kware kuwa.
Wannan gida yau ya zama Me haka kuma? Ke fa matsala ta da ke kenan wallahi ummi. Ummi. Dan Allah dan Annabi ummi ki rufa min asiri ki banni in ji da abin da yake damuna a rayuwar nan.
Umma ɗaki na. Ɗaki na aka kai ta wayo umma.
To kin ga irin ta ko Hajiya? Kin ga irin abin da nake gaya miki? Ki sa yaran nan a tarbiyyar da ya dace. Yanzu dan mahaifinta ya yanke hukunci a kanta sai ta zo ta kawo karansa wurinki? Har tana kuka tana rangaji tana kwanciya jikinki? Kenan ki tashi ki je ki same shi ko? To ki je ki same shi.
To in je ina ruwanki? Idan na ga dama in je, me naki ne a ciki? Rakiya ki faffita harkata ba ruwanki fa da irin wannan maganganun.
Shawara nake baki. Kuma idan har kina ganin zaki je, Alhaji ne ki je ki same shi. Daga ke har ita kin san hukuncin da zai iya yanke muku.
To ba zan karɓi shawarar taki ba, ban karɓa ba. Na kin karɓa kuma zan je din idan na je hukuncin da zai yanke ba irin shi ke so ya yanke ba. Ai hukuncin da yake so ya yanke din shi zai yanke ina ruwanki? Me naki a ciki ne ni? Da Allah ki fita daga harkata. Kai! Ki kiyaye ni wallahi ummi. Ki bar ni in ji da abin da yake kaina tukunna. Haba ya ba za Ki nutsu ba ne ni? Ha? Na dalili.
Allah ya kawo ɓacin rana. Ki ƙure ni, ki ga yadda ake wa mata aski, don wallahi ma askin dare zan auna miki.
To bakan muguwa. Allah ba zai nuna wa miki wannan ranar ba. Ba za ma ta zo ba.
Babban gida. Eh, ga babban gida. Sama.
Ina jin ki, Jamila.
Anti, dama na zo ne neman wata alfarma gurinki. Saboda na ga kowa a gidan nan yana da gata, ni kuma ni ma ina so in ga na samu uwa. Ko Allah zai sa ki yarda da abin da zan faɗa.
To, Jamila, wannan ai ba wani abu ba ne. In Allah ya da ni daga yau zan ɗauke ki a matsayin ƴa, kuma ina son ki ɗauke ni a matsayin uwa. Na daɗe ina jiran wannan ranar. Domin kin ga Hajiya bayan da ban yi ba ta bani ƴar autarta, amma ta ƙi. Duk ɗan da na nemi in ɗan jawo shi jiki sai ta ƙi. To shine dai gaba ɗaya na tattara na haƙura. To sai dai akwai wata shawara da zan baki kuma da gargaɗi da zan miki. Kin ga wannan gidan babban gida? Zuma kenan. Wannan shine gidan zuma. Sai da wuta. Idan har kina son ki samu zaman lafiya a babban gida, to sai kin kasance jajirtacciya. Kin tsaya da ƙafafuwanki. Saboda kin ga farkon shigowa na gidan nan, ba mace ɗaya na tarar ba, mutum biyu na tarar a cikin gidan nan. Da Hajiya da Binta. To kalan na Hajiya daban, kalan na Binta daban, haka suka tasa ni a gaba ake ta yin abu ɗaya, ake ta yin abu ɗaya, har Allah ya taimaka ita Bintan ta tafi, yanzu muke ta fama da Hajiya.
Idan na fahimce ki, kin sha fama kafin ki zo wannan matsayin.
Ai kawai Allah shi ke ba mu kariya. Amma ina son ki sani, ba ruwanki da harkar su, ba ruwanki da 'ya'yanta, ba ruwanki da ita. Idan ta kira ki ta aike ki ko ta sa ki wani aikin, ki mutunta ta ki yi shi. Idan ku 'ya'yanta ne suka yi miki ba daidai ba, ki mayar musu.
Idan ina so in fahimce ki, kamar ba kya son tashin hankali, ke mutum ce mai son zaman lafiya.
Gaskiya ne, ba na son fitina, haka nake. Kuma ke ma zan so ki kasance a haka. Don wannan shine zai ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Su kuwa suna yake zuba musu ido. Sannan ban face ki raina ta ba, saboda kin san a haifa ta haife ki. Duk abin da kika san suna yi dai, ki ɗauko ki kawo min. Amma ba na son shishigi kuma kakki musu raini. Kar kuma ki ɗauko min labarin da ba shi ne ba, ba na so.
Antina, ai ni ba ta kowa bace ba, ni taki ce. Saboda haka to ni ne ruwana da su. Kuma ni magana ta gaskiya, abin da yasa kawai na ji ina ƙaunar ki a zuciyata tun ranar da na fara shigowa gidan nan. Kin san an ce soyayya gaman jini. Kawai na ji kin kwanta min a raina, sai nake da sha'awar cewa ki zama uwata.
To ba damuwa, kar ki damu.
Amma Hajiya, maganar tsogulo-gulo ko gulma ko wani abu ko kuma in kawo miki magana kamar kina zaune a kai ta. Kin san an ce wata ramba wata ramba. Kar ta zo ta kwaɓe, in zo in ci na jaki ko a ce za a kore ni daga gidan. Kin san kuma ubana ba kowa ba ne ba, direban gidan nan ne. Abin da nake tsoro kenan.
Jamila, kwantar da hankalinki. Shin ba ni na ce na ɗauke ki a matsayin 'ya ba?
Haka ne.
To yanda kowace yarinya take da ‘yanci, kowane ɗaya yake da ‘yanci a gidan nan, ke ma kin same shi. Daga yau ke 'yar gidan Hajiya Rakiya ce, ba kuma wanda ya isa ya taɓa ki. Abin da kike so shi za ki ci. Ke dai ki furta, amma zan sa Fati ta ɗora miki.
Shikenan. Wannan shine ake cewa kyauta daga Allah.
To, kar ki shiga sabgarsu. Ko hira suke, kar ki saurare su. Ki gefe ki naɗa me suka ce. Kar ki yadda ki sake da su. Ki rayuwarki daban sai nasu daban. Amma idan ita uwar ta zo miki da abin da ba daidai ba, kar ki mayar mata, ki fara sanar da ni. Amma yaran duk wanda ya miki ki mayar masa.
To ai dama anti ni ba zan shiga harkar kowa ba, saboda ni ba ta kowa bace ba, ni taki ce. To me ruwana da su kuma?
Yawwa, to haka nake so. Yanzu kin ci abincin rana?
Ai yanzu dai ba wanda ya ga mutunci na ya bani abinci.
Fati!
Babban gida. Eh, ga babban gida. Sama. Babban gida.
To, ya ta tabbata ga Allah
Za su yi a cikin gidan.
Alhamdulillah. Abinda isa na tara ku a nan saboda wannan yarinyar tawa, wannan shalelan tawa, ‘yar wajena Jamila, ta kawo min ƙara, sai nake so in ji shin laifin daga cikin gidan nan ne ko daga ita ne ko daga ni ne ko daga nan haka ne dai. Saboda haka wannan yarinyar, Alhaji kana ji na ko?
To kai bayani.
To bayanin shi, wannan yarinya tana da wasu dokoki wanda da can ban gaya muku ba. To shine da ta gaya sai raina ya kufula ya hasala. Ina gaya maka Alhaji sai raina ya ɓaci. To ɓacin ran wannan yarinyar ɓacin raina ne. Idan kuma raina ya ɓaci to fa zan yi fa warwatsa a gidan nan fa. Ran kowa zai ɓaci a gidan nan.
To baka kari magana kuma.
A ka sauraron ka ji, duk laifin ai naka ne. Ba kai ne mai gidan ba. To wannan yarinyar da safe ta ce in ta tashi ba a bata, ba a kai mata ruwan wanka, ruwan zafi ban ɗaki ta wanka. Sannan idan za ta karya ta saba sai an haɗa ƙwai, an yi haɗin kauri kirtuf, an soya wainar ƙwai kamar gittere ana sararta kamar tuwo, haka take karin kumallo da ita can kafin mu zo nan. Sannan abu na biyu, da farfesu ko na kayan ciki ko na kaza ko na kifi ko na naman rago, ko ba haka ba ne yarinya? Tam. Sannan abu na uku, yarinyar nan ana daka mata tsawa, tana da wani shegen ciwon kai da take da shi tun tana karama, ba ta son hayaniya, ba ta son a riƙa ta mata da hankali, saboda haka ana yi mata tsawa. To in ya tashi fa akwai matsala. Yawwa, in ya ciwon ya tashi zaka kamar mai aljanu, saboda haka a daka tsawa. Idan ba haka ba duk abin da na ga dama a gidan nan zan yi. Dukiyar nan da kake takama da ita, shin ba ni daki a ciki ne Alhaji? Ina tambaye ka.
Bakarkari magana saboda Allah da
A tambaye ka nake, ba mu da haƙƙi a ciki.
Kaga duk ban dakatar da kai ba. Kai ma Alhaji ban tsai da kai ba. Amma dai ni kaina abin da ake wa yarinyar nan a cikin gidan nan baya min daɗi. Ai shi ɗa na kowa ne. Yanda 'yar auta ta samu matsayi a cikin gidan nan ake mata yanda take so. To ita ma kamata a ce ana mata abin da take so.
Yanzu ita ce mayar autas.
Tunda dai har an riga an karɓi amana an ce za a riƙe ta ɗin, to ai bai kamata a nuna mata bambancin da ɗan gida ba. Ni kaina aka yi mata tsawon nan gaskiya ba daɗi nake ji ba.
To Hajiya Abu shiru kuma ba kai wannan magana ba.
To Alhaji ni da ni ake? Magana ce guda ɗaya aini a kaina. Kira na kuka tara jama'a a ci mutunci na kuma an gama. To me a ciki? Wannan da zaka riƙa cewa wai ai, ana mata kyara ana mata tsawa, za a hana ni in yi magana ne? Ba wanda ya isa yanzu ya min iko tun muna gidan ƙasa da ni da kai muke tare. Yanzu ka tafka wannan gidan a ce kuma za a zo a kafa min doka, kuma dokan ma ba daga gare ka ba. Daga wani abokin ka can gefe zai zo ya kafa min wannan dokar, wanda ni a guri na ma ɗauri ya kamata a ɗaure shi. Tunda ɓarawo ne sataye ya tafi. Kawai ya je ya ɗauko yarinya ya zo da ita shi kenan. Ƙarshen ta ma a ƙarƙashin gada take kwana a Legas ɗin. In ban da ƙauyanci shi kanshi ya manta abin da ya tafi ya bari. Ai ko a tsohon gida ba ma dafa ruwa daga kicin mu ɗauka mu kai ban ɗaki. Ai a ciki muke zuwa mu murɗa a famfo. In bata iya ba ta faɗa a koya mata menene ita wanda take riƙe ta ta kasa koya mata. Ba mu san asalin ta ba, mu san komai ba.
Ka ji ko?
Haka kawai kaga.
Ka ji cin mutuncin ko? Ka ga cin mutuncin ko?
Kai ka kiyaye ni. Ni zaka da ka a gaban mijina?
Bakarkari. Me Hajiya Abu ci ba? Me nake ci ba?
Sai in buge.
A da Allah da mai daki na kuma kin Hajiya Abu?
Ya za mun da za ta yi mun ƙaro.
Hajiya Abu. Wannan magana fito bakin ki dan Allah dan Annabi. Dan Allah.
Alhaji kana ji ko? Kaga abin da nake so maka bayani a nan gurin shi. Yarinyar nan ni iya abin da ya kamata ina mata. Iya shagwaba ta duk wani gata da ya kamata in bata ina bata. Ka yi wa matarka magana uwar gidanka.
Ta ringa kula da ita, ta daina mata tsawa yanda take wa 'yar auta ta shagwaba ta, tunda dai kin ce 'yar autar ki ce, kina da daman da zaki mata shagwaba, to ita ma sai ki shagwaba ta.
Ba biki isa ba.
Ai mijinki ne ya kawo ta.
Wallahi biki isa ba Rakiya. Mijina ne ya kawo ta, ba mijina ne ya kawo ta ba. Da Alhaji ne ya kawo ta zan karɓe ta hannu biyu in riƙe ta.
To ka ji zancen. To ka ji da Alhaji raina ka ta yi.
Bukari ne ya kawo ta, saboda haka ba yadda za a yi
Alhaji ta raina ka.
Da ni da Alhaji duk ba ɗaya ba ne?
mutum ya tafka sata ya je ya dawo ya kawo mana wata ƴa kuma ya zo ya riƙa kafa mana dokoki.
Ba za ta yi shiru ba, ai ta saba.
Ba zan yi shiru ba Rakiya. In dai wannan dokar ce da ke da Bukari kuka sa, wallahi ba zan bu ba.
Duk ba ɗaya ba ne ni da Alhaji?
Na ƙin bi. Ƴar auta kuma dole in shagwaba ƴata. Yawwa, haihuwarta ne na san zafinta. Kika san irin laulayin da ne da cikinta. Yawwa, na gaya maka kuma wallahi ka kiyaye ni Bukari.
Kin ga kin ga Hajiya?
Wallahi ka fita daga ido na.
Ka ga Hajiya, Allah ka ga Hajiya.
Wallahi ba za a gaya mun ba.
Eh?
Baka gari dukul hannu.
Ka bar shi ya dake ni a gaban mijina ya ga yadda ake yi.
A'a, da Allah.
To da Alhajin da ni duk ba ɗaya ba ne a gidan?
Ba ɗaya ba ne. Sadaki ka biya ka auro ni, Alhaji auro ni ya kai fa.
Mata na guda biyu, ni da kawai ni ka ɗaya? A'a, da Allah, dan wannan ka ta gefe.
Au.
Dan Allah. A dan mata ne ba.
To. A wa irin launin fata aka nuna?
A'a, dan Allah, dan Allah, mata fa, mata ne ba.
Dan karere.
A'a, dan Allah, dan Allah, dan Allah, abin dan Allah, dan Allah.
Ka ji ko? Ka ji a neman gori ko? To yanzu ka yanke hukunci.
To, na ji, na ji. Dole Ma yanzu wannan yarinya yanzu kwai 50 ko 20 da siya.
Na'am Alhaji.
A kira biyu ne kawai.
Kai biyu a rana, a rana.
Biyu biyu take ci. Eh, eh biyu.
Kare eh, kare uku ba shi kenan ba.
An gama Alhaji, yadda kake so haka zan maka, ai duk kullum farin cikin ka nake so.
Farfesun fa.
To ga
Na me kike so?
Farfesun kaza ko na rago?
wani zai
To biyu za a riƙe mata shi ma.
a rana.
Eh.
To ne ne shi kenan fa.
Malama.
A wace makaranta kika ga ina koyarwa?
To wallahi ba zai yiwu ba. Tashi zaki ki fice min daga cikin ɗaki. Yawwa, don wallahi tallahi ba zan yadda ba. Ai ɗaki na bai yi miki kama da masaukin 'yan tasha ba. Yawwa.
Wannan shine ɗaya daga cikin halayen 'yan tasha. Gaba sai ki kiyaye.
Muguwa kawai, Allah ya isa. Zan yafe miki wallahi. Umma! Umma na.
Da Allah wace ce uwar yarinyar nan wacce aka haɗa mu ɗaki ɗaya da ita?
Kwanta da hankalinki. Kin ganta.
Eh, ni ce uwarta. Menene? Me kuma ya faru?
To, ki jawa ƴarki kunne, rashin kunyar ta yayi yawa, na fi ta rashin kunya, kar ta ga dan na zo gidansu, ba mutunci ne da ni ba ni ma. To fa.
Ikon Allah. Rasai, ke kuma aka sake samowa? Allah ya mana magani.
Wannan ya ta fara sai ma.
Muguwa, kin samu abin da ke so. Ni aka yi wa rashin mutunci ba ke ba.
Ba haka nake nufi ba.
To ta Allah ba taki barakiya.
Ba haka nake nufi ba. Ake uwar gida ta ja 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 ja.
To Hajjaj, ina son ki.
Wato Baushi, wani abu ne yake damuna a gidan nan.
To.
Shine nake neman haɗin kanka don mu gane bakin zara.
To.
Wato abin da yake damuna, ina ga kai ka fi ƙarfin ma in zauna in ce sai na gaya maka abin da yake faruwa a gidan nan. Ka sani na sani cewa duk wani wanda yake gidan nan ya kwana da tashin cewa lokacin da Bukari zai bar gidan nan, sata ya ɗunguma wa Alhaji.
Ƙwarai kuwa, ni ne shaida.
Ya kwashe mishi kuɗi. Ƙarshe sai muka ji labari an ce an ga Bukari a Legas.
Yana Eko.
Madalla. To shine yanzu Bukari ya dawo, ya dawo da wata rashin kunya da rashin mutunci a gidan nan wanda ban taɓa sanin shi da shi ba. Ya shigo da wani salo na ban mamaki. Ban isa yanzu Bukari idan yana magana a gidan nan ba in yi magana kawai sai ka ga Alhaji ina wuta in saka ki.
Au, har ke ma ɗin?
A, yo ni na tsira?
Nan fa a bakin gate Bukari ɗayan ƴar hatsaniya ta haɗa mu. Ina yin magana sai caye wallahi sai in kore ka. Alhaji ya ce to kaji zai kore ka.
Wai Alhajin.
Yi? Kora?
Wai ko wai Bukari sai ya kore ni, Alhaji sai ya tabbatar. Ya ce to kaji zai kore ka, nace au Alhaji.
Yanzu nan ce nake tun kafin Bukari ya fito daga ƙauye a ɗauko shi a kashi garin nan. Shekara nawa muke tare da kai?
A nan muka ba shi kilin ya fara wanka da shi.
To ka san cewa Bukari ido da ido ni ɗin nan baya jin kunya ta, baya jin kunya baba, muna zaune. Bukari zai buɗe baki ya kalli Alhaji ya ce Dauda.
A Dauda gatsal.
Gatsal gashi ni ma har ya sa na faɗa yanzu.
Ko.
To haka muke zaune da shi, idan na yi magana na ce Bukari ka shiga hankalinka, ka kiyaye ni karka, sai ka ji Alhaji ya rufe ni da faɗa, ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba.
Ai abin akwai ban abin takaici. Amma ba Hajjaji, ni da yake na yi yawon duniya. Ina ganin take-taken Bukari na ce to da ya saci kuɗin nan zuwa ya aka yi masa agumi.
A zai iya ba Lega ya je ba?
Wannan agumi ne. Ya dawo dukiyar gaba ɗaya ma Alhaji ya miƙa masa.
To fa.
In fa ba a yi aune ba sai ta kai ga haka.
To ai ana hanya.
To.
Ai an ɗauko hanya. To abin da nake so yanzu, ina so duk yanda za a yi, kai mun bincike, ka bi diddigi, ka gano min shin wai Bukari me yake takama da shi, me yake ji da shi ne a gidan nan, shi ne nake so. Yawwa, to amma fa kai mata mu da kai bakinka kanin kafarka. Yawwa, wannan magana da ni da kai muka yi, ka rufe ta ka take ta, kar in sake in ji labari ya bullo ta wani guri.
Ba za ki ji ba.
Kar in ji maganan nan.
Ina tabbatar miki ba za ki ji ba.
Yawwa, tunda dai ka san aikin nan Baushe, ai ba a kyauta za a yi.
A'a ni da na san haka. Ai muna godiya da abin da ake aikowa. Ai muna ganin aike. Eh to godiya nake yi. Godiya nake yi. A dan turo da in an sauke ɗin nan.
A karka damu, ai na musamman ma za a zubo maka. Yau wato ka je ka koma kan aikin ka ba? Shikenan. In Allah ya yarda ko zai gane. Wallahi dan wannan salon iskancin ban san shi ba.
So nake ki lallaɓa mutanen nan ki shige su a hankali, amma ba ki riƙa hanzari. Na ga sai wani firirita ke kina wani gigiwa da rawar kai. Idan suka zo suka gano shirinmu shikenan komai ya tarwatse. Kuma kina ta shige wannan matar, wannan kishiyar wannan riƙayyar da ke ganin ta ba ta da mutunci, sai ta yi kutu-kutun da za a zo a gano lagon, a gano fulanin ɗinmu. Saboda haka a gidan nan in dai kana so ka zauna lafiya to ka bi wannan hajiyar, domin zai iya rabuwa da kowa a gidan nan bai rabu da wannan hajiyar ba. Ɗan da ya haifa ko yadda ya haifa Allah zai iya rabuwa da ita, bare mu kuma karan kaɗa miya. Saboda haka ki tsaya ki ba hankali, so muke shirin mu ya tafi daidai. Idan muka zo gurin sai mu cimma gaci, amma yanzu in muka yi sauri muka za su gane mu, duk shirin mu ya wargatse.
To ni ne da ita, kuma daga yau wannan ya sake faruwa bacin raina cikin gidan nan.
Ai mini afuwa. Wato ainihin lokacin da wannan al'amari ya faru, na kufula, na wato ainihin tunzura, ta balbala mini zuciyata. Hankali na wato ainihin ya tashi, ta hura mini wuta, na shiga damuwa matuƙa. Wato ainihin wannan dalili ya sanya na kasa gani, na kasa ji, wato ainihin uzunaini na suka doɗe, ba na iya ganin kowa, sai da wato ainihin na yanke hukunci. Amma ai mini afuwa, al'amari ya riga ya faru. Amma fa wato ainihin ya abbana, ko da kai ne wato ainihin kaga wannan baiwar Allah tinki, dole wato ainihin na tabbata zaka kufula kai ma. Amma dai amina afuwa.
Babban gida, eh ga babban gida, sama babban gida, komai in za su yi yau a cikin gidan, ko abin kirki ko kuwa rashin sa za su yi a nan gidan. Ga babban gida da cakwakiya a cikin gida. Eh, babban gida, eh, babban gida. Mai babban gida, mai babbar harka, mai mata ɗaya a babban gida, babban gida, babban gida. Babban gida mai Komai in za su yi za su yi a cikin gidan. Ko abin kirki ko kuwa rashin sa za su yi a nan gidan. Ga babban gida da takwakiya a cikin gida.